Tarihin G-Fresh a police station daga bakin ƙaninsa. Daga ƙarshe dai Aminu Warkal ya janye kalamansa akan Baba Ganduje. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yan shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren mawaƙi, wato Al'amin G-Fresh, ya fito ya bayyana ko kuma dai ya faɗi wani takaitaccen tarihi akan G-Fresh Kano State Material, inda dai ya fito yake bayyana yadda aka kama shi a police station, inda yake magana akan cewar shi kanshi abin idan ya tuna yana ba shi dariya, to ya kamata fa shi ma ya fito ya sa mutane nishaɗi. Inda da fari dai ya fara da cewa mahaifiyarsu, Allah ya mata rasuwa, wadda ake laƙani da Hajiya, ita ce dai ta ga ɗanta fa bai dawo ba, wato shi G-Fresh Kano State Material, tsakan dare, inda ta tashi ta ce fa dole sai an je an nemo mata ɗanta, inda ta aiki shi ƙanin G-Fresh ɗin, wato Al'amin, domin ya je ya duba shi, inda ya tattaki zuwa Welkiya. Duk wanda yana zuwa Kano ko kuma dai yana shiga GRA zai ci karo da wannan supermarket mai suna Welkiya, inda ya tattaki da ya je wajen nan domin ya duba inda G-Fresh Kano State Material yake yin sana'a, inda fa ya je nan bai same shi ba. A nan kuwa hankalin shi ya tashi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan wani abu ne wanda ya bani dariya, shi na ce bari in zo in gaya muku, ku ji wannan labarin. Kun ga abin da wannan mutumin ya rubuta? "Allah sarki Al'amin, ina tuna ran da ka zo neman G-Fresh a Bompai control room, kwana 3 ba a san inda yake ba." To wannan labarin ne, wannan comment ne ya ban dariya. Tabbas a cikin mutane, cikin 'yan sanda ana samun mutanen ƙwarai, mutanen kirki masu sanin mutuncin mutane. To wannan da kuka ga ya comment ɗin nan, ɗan sanda ne, babban ɗan sanda. Kuma a aikinsa na ɗan sanda yana ƙoƙari kwatanta gaskiya da kuma sanin darajar ɗan adam. Wata rana, in ba ku labari wanda ya sa ni dariya. Wata rana G-Fresh dama yakan kwana ba a gida ba sometimes. To wani lokaci ya kwana, in ya kwana ba bai kwana a gida ba, da safe yakan dawo gida normally. To wata rana ya je ya kwana a wani guri, da safe bai dawo ba, rana bai dawo ba, har yamma ta yi bai dawo ba. Hajiya, Allah ya mata rahama, hankalinta ya tashi, ta ce min in je in nemo inda yake. In je in nemo inda yake. To ni saboda na fi ta sanin halin shi, duk da ita ce mahaifiyarmu, amma na fi ta sanin halin shi gaskiya. Sai nake nuna mata, "Hajiya, zai fa dawo, ba abin da ya same shi." To ni a tunanina ina tunanin yana can wani guri ne, ko hotel ko ina ne ko ina ne yana can. Saboda na san irin abubuwan shi. Kawai sai ta ce min dole dai sai na je na nemo shi. To haka na tashi sai na je Welcare. Lokacin yana sai da CD a Kano. Sai na je Welcare, a wani kanti Welcare, wanda suke a Kano sun san gurin. Da yake yana zuwa gurin bakin Welcare ɗin yana sai da CD da a gurin. Sai na je Welcare ɗin, na samu securities da suke gurin, na ce, na tambaye su da Allah, G-Fresh da yake zuwa yana sai da CD, yaushe rabansa da nan gurin, tun jiya ya zo ko mene da sauransu. Dai musu dai tambayoyi, suka ce min tun jiya ba su gan shi ba, gaskiya bai zo nan ba. To daga nan dai na fara tunanin, to ina zan je, ina zan je? Kawai sai na tafi Bompai, headquarter ɗin 'yan sanda kenan ta Bompai. Sai na je Bompai. Da na je Bompai na tambaya, akwai yayana da ba a gan shi ba, baya nan kaza kaza da sauransu. Sai suka ƙara harba ni ciki can cikin Bompai ɗin. Sai na je ina dai tambaye tambaye, in je can in tambaya, in je can in tambaya, har aka kai ni wani guri. Wannan shine gurin kenan, wannan control room ɗinsu na su 'yan sanda. Na je gurin sai na tarar da wannan bawan Allah wanda ya min comment ɗin nan. Shi kuma bawan Allah, kamar yadda na gaya muku, ya san mutuncin mutane sosai, alhamdulillah. To da na je sai yake ce min ai ya ma san ni, ba ni ne Alamin ba, Alamin G-Fresh wa Kano to California, menene menene haka dai. Ya ce ai masoyinmu ne kaza kaza. Sai na ce mai to wallahi yanzu ma ranka ya daɗe, G-Fresh ɗin ne baya nan, ba a gan shi ba, shine nake neman sa. To a lokacin a take a gurin ya ɗauki wannan wayar tasu wanda ake cewa over over, ya ringa kiran police stations ɗin da suke kusa, na Sabon Gari ne, na ina na ina, yake kira police stations dai, yana kwatanta musu G-Fresh ɗin, dala kun tsinci wani mai yanayi kaza, mai siffa kaza, mai yanayi kaza, mai suna kaza, ko a yanayin rashin lafiya ko kuma wani hatsari ko menene irin dai. Ya ta tambaya police stations ɗin da suke around nan area duka, ya ta tambaya su, duk suka ce gaskiya ba su ga wani mai haka ba, wato dai ba a same shi ba. Na ta bulayi na, na gama zirga-zirga ta, na dawo gida. Bai da ajiya na ce mata ban same shi ba, hankalinta ya tashi. Muna nan sai gashi ya shigo, ya dawo daga inda ya dawo. Sai da ya dawo sai nake ce masa, don Allah da Annabi, ka abin da kai ka kyauta, ka sa sai yawo nake a garin nan ina neman ka, ka bani wahala. Kusan me ya ce? Sai ya ce to shi yaro ne, daga yau in ya ƙara zuwa ya kwana ko bai dawo ba, kan na ƙara zuwa neman shi. Daga yau in ya ƙara fita bai dawo ba, ko ya je ya kwana ko ya wani abu dai, kar na ƙara zuwa, kar na ƙara fita neman shi daga yau, kar na ƙara. Kawai haka ya gaya min. Kawai yana gaya min haka na jama'a ya ɗub ya sa ni ma na rasa ma abin da zan ce. To wannan bawan Allah da ya mun comment ɗin nan, sai na tuna da wannan abin da ya faru da fafatukar da ne akan neman G Fresh, da kuma warning ɗin da ya mun, ya ce kan na ƙara zuwa neman sa idan na ga bai dawo ba, kan na ƙara zuwa neman sa saboda shi ba yaro ba ne.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu Warkal ya janye kalamansa akan Baba Ganduje. Bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Aminu Abdullahi Warkal, bayan da ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda ya fito ya janye kalamansa akan rashin kunyar da ya yi wa Baba Ganduje a shekaran jiya, inda da yake magana akan cewar fa duk wanda bai san me ke faruwa ba, Aminu Warkal ya fito ne inda yake magana akan cewar Izala masifa ce, domin kuwa bai kamata a bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ja mutane sallah ba. To akan hakan ne dai a yau ya fito ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda ya janye kalamansa, inda kuma a yau ne yake yaba masa, inda yake magana akan cewar fa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi iyaka ƙoƙari domin a ga an tsabtace jihar Kano, domin kuwa fa lokacin da Abdul Jabbar ya yi wannan ɓatanci ga manzon Allah, dama abin da ya kamace shi kenan. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ku zo mu haɗu mu gode wa Ganduje, domin ya zama dole mu yaba mashi kuma mu gode mashi kuma mu mai addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya raba shi da duniya lafiya, Allah ya yafe mai kurakuransa. Ya zama dole a lokacin da wani yayi abin a yaba mashi a yaba masa, domin wannan abin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi ba komai ba ne ba face abin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zo assasa a jihar Kano. Malamai suke cewa man zalla alal khairi kaffa alaihi. Dukkanin mutumin da ya zo ya assasa wani kyakkyawan abu, to ladan abin nan yana gudana a gare shi. The same way the order, wanda ya zo ya assasa wani abu na rashin mutunci yana samun commission akan wannan rashin mutuncin da ake aikatawa a doron ƙasa. Shi yasa duk lokacin da aka ambaci su Fir'auna zaka ji an ce Allah ya tsine masa albarka, amma daga an ambaci annabawa, su Annabi Ibrahim, su Annabi Dawud, su Annabi Suleiman, dukkanin waɗannan annabawan guda 25, sai dai ka ji an ce masa alaihi salatu wassalam. To Ganduje, Allah ya saka maka da alkhairi. Shi yasa kullum muke faɗi, idan adalci Ganduje wa Abdul Jabbar, to Allah ya saka mai da alkhairi. Domin mutane da dama, musamman waɗanda ba sa jihar Kano, gani suke kamar zalunci mai mugunta aka yi Abdul Jabbaru. Bakinka ne kai ka furta, wayar ku ce ku kai posting. Al'ummar jihar Kano da malaman maja suka haɗu suka ɗauki wannan audio na Abdul Jabbaru suka danka shi a nan Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje ya tura 'yan kwamitin maja, kwamitin maja kuma suka kawo report. Aka yi amfani da report aka kai Abdul Jabbaru kotu. Kafin ba aka kai Abdul Jabbaru kotu ba, sai da aka zauna da shi. Sai yasa babba fana tare da dukkanin irin kalamai da Abdul Jabbar ya ba Abdul Jabbar ba, kowane ne aikata wannan abin ba na tare da shi. Ba mu ce ba a yi wa Abdul Jabbar daidai ba, mu ce an mai ba daidai ba, amma mu muna faɗin irin adalci da kwanan da Ganduje ya amfani da shi ya auna Abdul Jabbaru. Wallahi da irin shi mai girma Injiniya Abba Kursu za ka yi amfani ka auna Lawan Triumph, domin Duk abin da suka kusan ɗaya ne, duk sunansu laifi, duk sunansu zagi da ɓatanci da cin mutunci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ma Alkarmawi yayi, domin ba daidai ba ne ba, dan ba za su yi wa iyayensu ba, kuma ba za su danganta iyayensu da irin kalaman da suka danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa duk wanda ke ganin cewa wai wani kungiyanci ko wani bangaranci muke karewa, to to be honest ma bai san Warkal ba. Idan siyasa kake da ni, wallahi idan ka so ka sai na fata fata da kai. Haka idan kuma abokantaka take haɗan da kai, idan kai ba da wallahi sai an ji mu da kai. Ni haka nake, I stand to be corrected and what I believe to be right, I don't even ba ni ma da wani objection akan shi, ko ma shawara ba zan da kai ba, I will go ahead and say it. Duk wanda aka ka jama ba kai ba. Da haka muna kan daidai, kuma I stand for my word. Duk irin adalcin da Ganduje yi wa Abdul Jabbaru, za mu yi wa Lawan Triumph the same adalci. A tsitsiye shi. Ina ka nemo wannan kalmar ta tumaki? Ina ka nemo wannan kalmar ta yayan arna? Littafi ne, buɗe shi. Idan babu littafi, wa ya gabace ka? Kaga kayi addini da ra'ayinka. To ai addini ba na ubanka ba ne ba, da ka zo ka ce zaka yi addini ra'ayinka ba. Ya zama dole sai ka bi tarihin magabata, sai ka samu wani malami wanda ya gabace ka akan wannan da'awa da kake yi. Sai saƙo gare ku masu zagi. Kai Warkal ne fa, ɗan siyasa nake fa, ba wani zagi da ban iya ba, babu wani kalar rashin mutunci wanda ba mu gan shi ba. Ba zan kuma gaji ba, kuma babu wanda ya isa intimidating ɗina, ba gidanmu ba, ba ƴan uwana ba. Ku je ku ga duk wanda za ku faɗa. Wallahi akan wannan harka sai da ƙarfin ya ƙare, wallahi ba za mu bata ba. Duk ku turo, ku yi mobilizing, ku turo duk sojin hada, ku turo daidai da su muke. Ai ko mara kariya san cau.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun saurari tarihin G-Fresh Kano State Material a police station daga bakin kaninsa, wato Al'amin, bayan da dai ya fara zayyano fa yanayin yadda aka tafiyar da G-Fresh Kano State Material, bayan da duk wanda bai san fa ina ne Bompai ba, to Bompai waje ne wanda ake tsare manya-manyan masu laifuka a jihar Kano. To inda fa G-Fresh to ya taɓa ziyarar wajen nan, inda hankalin mahaifiyarsu ta tashi, inda ta aiki shi ƙaninsa wato Al'amin domin ya je ya duba shin ina yayansa ya tafi, inda shi kanshi yanzu idan Al'amin ya tuna wannan abu yana ba shi dariya, inda dai ya faɗa muku, ko kuma dai duk wanda yake bin mu daga farkon labaran nan har ƙarshe ya san me ke faruwa, ko kuma dai ya ji yadda aka gudanar da yadda aka tafi da G-Fresh Kano State Material har Bompai. Sannan kun ga yadda Aminu Warkal ya janye kalamansa akan Baba Ganduje, bayan da ya fito fa yake magana akan cewar shi wallahi yanzu babu wani tsohon gwamna da yake burge shi irin Baba Ganduje, domin kuwa Baba Ganduje ya riga da ya tsaftace jihar Kano. Sannan kuma shi ma Abba Kabir Yusuf gashi nan ya zo ya ɗora akan aikin da ya tsaya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labarin da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.